Ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka, arraziqu mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da ni har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru.
Insha Allah masu kallon mu, kuna tare da mu ne a cikin wannan shiri wato na hukunce-hukunce na shari'a. Kuma idan ba a manta ba dai, malam ya ɗauko mana bayani, duk da dai ya kawo ƙarshen bayanin kuma sai ya zamto lokaci yayi da muka je domin ɗan numfasawa haka. To insha Allah za mu koma ga malam domin ya yi mana, ma'ana ya ƙarƙare mana bayani kenan dangane da shi matsayi kuma da manufa na shi sadaki ɗin a shari'a. Insha Allahu za mu koma ga shi malam ɗin. Na'am.
To, muna yin bayanin dai cewa shi wannan mahanga yauwa da ta uku da take ganin cewa shi sadaki ɗin nan wata kyauta ce ta dole.
Na'am, kun ɗauko kaman bayanin dangane da nihila ɗin. Na'am. Na'am. Gaskiya.
Wato ma dama za ka auri ita wannan mace ɗin, to wajibi sai ka ba da wannan, kuma wannan ɗin abin da za ka ba ta ya zama haƙƙinta da za ta iya nema.
Sai ka ba da wannan kyauta. Jayyid.
Saboda haka ayar Qur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihlatan, wannan nihla ɗin nan shine ake magana cewa zahirin abin da ake magana akan ma'anan an-nihla shine an-nihla hiya al-atiyya wal hadiyya tudfa'u an tibi nafs.
Nihila. Jayyid. Jayyid.
Shi nihla ana nufin shine abin da zaka bayar kyauta ka wata hadiyya, amma ka ba da ita akan san ranka, bisa san ranka.
Na'am. Bisa ga san rai. Na'am.
Wato ita mace kaga a nan, Allahu akbar, Alƙur'ani da kake gani ya nuna mana komai.
Komai.
Da ya gaya ma kai da ka zo ɗin nan ya ce a ba da wannan, amma da ya ce fa a ba, sai ya ce fa ba a tilasta ma ba, in kana son ka aure ta ɗin nan to sai ka ba da sadaki.
Ba an maka abin shikenan shine kawai, na'am.
Ko ba haka ba ne?
A sharaɗi kenan sosai.
Yauwa, sai dai kuma wala Allahumma sai dai in ita ce sai ce to kai na aure ka kuma shi ne sadakin ma na ban maka shi.
Allah sarki. Baiwar Allah.
Ko kuma bayan ka bata sadakin sai ta ɗauko kuma ta ce gashi nan na baka shi kyauta.
Na'am.
Kaga wannan wani abu ne daban.
Gaskiya sosai.
Yauwa, amma wannan ana magana fi asali shari'i ne ga abun.
Jayyid, na'am.
To kaga kenan idan za mu karkare wannan magana ɗin, idan za mu karkare wannan magana ɗin, kaga sadaki da ya zamanto wani abu ne wanda shari'a ta ce a ba wa mata kyauta, amma ba irin hukuncin sauran kyaututtuka ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya. Na'am.
Idan ka bayar, in dai za ka yi auren, to wajibi ne ma dama an ɗaura auren nan ta irin hanya yadda ya kamata, to kuma auren nan ingantaccen ɗaurin aure ne, to wajibi ne a ba da wannan sadaki din.
Ta shari'a, na'am. Gaskiya.
Ita kuma tana da haƙƙin ta nemi a bata sadakinta.
Jayyid, na'am.
Na'am.
To insha Allahu gafarta malam, muna godiya kuma da fatan dai su ma masu kallon namu wannan bayani da aka yi ya gamsar da su baki ɗaya. To insha Allahu tambaya da muke ɗauke da ita ta uku kenan za mu ce ma'ana wani abu ne za a iya ba da shi a matsayin shi sadaki ɗin.
Na'am.
Shin an ayyana wani abu ne, mota ko kaza ko kaza da sauransu wajen sadaki ɗin haka?
To shi sadaki, wato abin da ake so ya zama sadaki abin da yake halattacce.
Jayyid.
Wato duk wani abu da sunansa dukiya, duk wani abu da sunansa dukiya ya zama dai za a iya ba da kuɗi a mallake shi, to shi ne ake nufin ya halatta a ba da sadaki.
Yana da ƙima wanda za, na'am. Jayyid. Jayyid, na'am.
Wani abu wanda shari'a ta halatta a mallake shi da kuɗi, to ta halatta.
Ta halasta, eh, na'am.
Ba wai sai mun a mallake shi da dukiya, yani an ya kuna mutamawwalan.
To jayyid. Na'am.
In aka ce abu ne da za a iya mallakarsa da dukiya, ba lalle ne idan zan sai abu, ba fa lalle ne kuɗin siyan abin ya zama tsabar kuɗi ne.
Kuɗi ba, eh, na'am.
Misali abin da misali mutum zai iya siyan gida, sai ya ce kuɗin gidan nan shine waccan motar.
Sosai ka. Sosai.
Kaga yanzu Wato shin aka ce kuɗin siyan abu, abin da ake ce masa a larabci, shi yasa kaman Hausa ba Hausa ban sani ba, Hausa ta nan gurin ban sani ba, ko kuma tsohuwar Hausa ce mu ba mu riske ta ba, ko kuma wala Allah an je zaure za a samu ainihin dattijai da suke da wadata ita wannan kalma ɗin.
Ba wai sai kuɗi tsaban kuɗi ba, na'am. Lallai kam.
Amma idan an ce athaman, mu mukan ce kuɗi.
Kuɗi, na'am.
To amma akwai ta'abiri daban a larabci da ake cewa al'iwad, wato iwad musanye.
Jayyid.
To kaga wannan yayi, wato athaman akwai almuthman, abin da ka siya da abin da ka biya.
Jayyid.
Akwai al'iwad, akwai almu'awwad.
Sosai kam.
Abin da ka akwai mu'awwad, wato muthman kenan, me ka karɓa, me ka bayar a matsayin kai musanyi wannan da shi.
Sosai kam.
To saboda haka duk wani abu da irin za a iya yin mu'awaza maliya da shi, duk wani abu da za a iya yin musanya ɗin nan, ana ganin cewa dukiya ne wannan, komai kankantarsa komai yawansa, to zai iya zama sadaki.
Gaskiya ne, kamar mu duba haka ta ko mu ce lokaci da suka gabata haka, da wasu wuraren ma kaman ba su da kuɗin haka dai da za mu kalla dai haka, eh, amma suna abin da kamar ake ce mishi trade by barter ɗin nan, ma'ana eh, baka abin nan, eh, kawai sai ya zamto da abubuwan ake kila masara ne na baka, kai ka ban dawa ko ka ba abin nan da sauransu.
Na. Babu kuɗi ɗin, yauwa. Yauwa, ba ni manda in baka gishiri. Yauwa. Yauwa. A bani, yauwa, shine. To idan almuhimmu in ya duk wani abu da ya zamanto a bisa al'ada, urf, abin da ake ce masa urf, akwai bambanci tsakanin al'ada da kuma al'urf.
Na'am. Gaskiya.
Al'urf abin da aka sani shine cewa shi wannan abun, kamar misali in muka kalli dan wannan kofin da yake kusa da mu, kaga ai wannan mutamawwal ne.
Jayyid. Sosai kam.
Yana iya zama mu'awwad, yana iya zama muthman, ka ba da wani abun ka karɓe shi.
Sosai kam. Sosai kam. A baka, eh, na'am.
To kaga ana iya mu'amala shi da shi a matsayin dukiya ne.
Jayyid. Jayyid.
To duk abin da yake haka, sawa'un tsabar kuɗi ce kai ko da aiki ne. Misali a ce an ɗau a wannan auren da za a yi wane da wance, shine cewa sadakin shine cewa zai koyar da ita misali na shekara kaza ko wata kaza, ko zai koya mata kaza.
Na'am. Na'am. Jayyid. Na'am.
Ko kuma ta ce sadakin nawa shine ka je makaranta kaza ka koyar na shekara kaza ko wata kaza ko sati kaza, wannan shine sadakin na yi hadiya da shi ga abin nan saboda ilimin nan da Allah ya hore maka ko wannan abin da ka sani.
Kaza. Shi kenan. Allah.
Manfa'a kenan.
Sosai kam.
Kaga zai iya yiwuwa.
Sosai kam.
Ko kuma aka ce sadakin shine kuɗin hayar abu motata ko ainihin babur ɗina ko wani gidana ko shagona, kuɗin hayarsa na wata kaza ko na kwana kaza ko shekara kaza shine sadaki ɗin.
Jayyid. Shine sadakin. Gaskiya.
Manfa'a ko duk wani abu da dai ake mu'amalar dukiya, to za a iya sanya shi ya zama sadaki.
Dukiya da shi. Na'am. To insha Allah malam muna godiya sosai.
Na'am.
To sai tambaya ta huɗu kenan za mu ce, ma'ana dangane da shi adadi na sadaki ɗin haka, za mu so mu ji adadi na sadaki ɗin haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Menene adadi na sadaki ɗin?
Na'am.
Na'am.
To idan muka kalli abin da 'yan bayananmu a baya, kaga wato ta kusa ko ta nesa za mu ga mun ɗan faɗi ainihin menene a wannan amsa ɗin.
Jayyid. Lallai kam. Sosai kam. Na'am.
To amma yanzu a zahiri shine cewa an ce meye gwargwadon abin da ya zama wajibi a bayar a matsayin sadaki, ko kuma menene gwargwadon abin da ya kamata a bayar sadaki.
A bayar da shi, na'am. Ya kamata. Na'am.
Akwai bambanci a tsakanin waɗannan tambayoyi biyu ko babu?
Gaskiya ne.
Akwai bambanci ko?
Eh, na'am.
Mu ce menene gwargwadon abin da ya zama wajibi a bayar a matsayin sadaki, sannan kuma menene gwargwadon abin da ya kamata a bayar sadaki, ko kuma menene gwargwadon abin da ake son a bayar ya fi kyau a bayar a matsayin sadaki.
Gwargwadon. Wajibi, na'am. Ya kamata. Ya zama an bayar. Gaskiya ne. A bayar. Gaskiya ne. Akwai bambanci.
Waɗannan tambayoyin sun fito ko? To kaga idan muna maganar menene gwargwadon abin da ya wajaba a bayar da shi a matsayin sadaki, sai mu ce bittifaqil muslimin sadaki ba shi da gwargwado, la qillatan wala kathra, ba shi da mafi karanci, ba shi da mafi yawanci.
Gaskiya ne sosai. Jayyid. Kasra, na'am.
Idan mutum ya mallaki duniyan nan, idan ya ga dama yana iya cewa to ya ba wa wannan da zai aura a matsayin sadaki.
Ya ɗauka ya bayar. Shi kenan.
Amma wajen karanta kuma mun ce abin ya zamanto cewa a urfu, abin da aka sani bisa al'ada, ana iya ganin wannan abin da za a iya karɓa da kuɗi ko yaya ne a mallake shi.
Yana da ƙima. Gaskiya ne. Jayyid.
Misali yanzu idan muka zo Da mutum zai ce to ya ba da a ce sadakin da nake so ka bayar, ka ba da kwano guda na masara, mudu guda na masara.
Sosai kam, na'am.
Aure yayi, ko rabin mudu ko kwata yayi, kai kofi ɗaya, gwangwani ɗaya yayi.
Jayyid. Gaskiya.
Amma da za ta ce ƙwayar shinkafa ƙwaya ɗaya, ko ƙwayar masara ƙwaya ɗaya, ko ƙwayar gero ƙwaya, kaga a bisa al'ada wannan ba idan ka je ƙofar shagon mutum ka ɗan tsinci ƙwaya ɗaya ka ɗauka, ba wanda zai ganka a matsayin ka ɗau wata dukiyar wani.
Wai. Gaskiya sosai kam. Ƙwaya ɗaya. Kaya abun nan sosai kam.
Wataƙila da wani za a ce an kama ɓarawo, a ce me ya ɗauka, ai ƙwayar shinkafa.
Ce ƙwayar shinkafa.
Kaga ai abin sai a ga cewa ai akwai wasa a ciki, sai ai dariya.
Gaskiya sai a yi dariya sosai kam.
Za ka ga ma duk guraren da ake sayar da hatsi yana jin ƙwaya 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 nawa ce a ta zube a ƙasa.
Duk gata nan sosai kam.
To saboda haka kaga a bisa al'ada, a bisa urf, ƙwaya ta irin wannan ba wani abu ne da yake da ƙima ba.
Gaskiya ne.
Don haka wajen ƙanƙanta kada ya zama irin haka.
Na'am.
Amma in ya haɗu, 'yan ƙwayoyi suka haɗu suka zama misali gwangwani ɗaya, kilo ɗaya, rabin kilo, to kaga a nan ya zama mutamawwal, wani abu ne da yake ana iya mallakarsa da dukiya komai ƙanƙantarta.
Jayyid. Jayyid. Sosai. Sahih.
To don haka kaga sadaki ta fuska in muka kalli ta wajen menene ya wajaba a bayar da shi a matsayin sadaki, gwargwadonsa, me gwargwadon abin da ya wajaba a bayar a matsayin sadaki, sai mu ce babu wani gwargwado da ya wajaba sai an bayar a wajen sadaki, sawa'un mai yawa ne ko mai kaɗan.
Miƙdari na wajibi, na'am. Da ya zama wajibi, na'am. Ko ɗan kaɗan.
Wajen kaɗan ne aka ce to yana bai halatta a bayar da abin da a bisa ba a ganinsa a matsayin dukiya ba, kamar yadda muka ba da misali da ƙwayar shinkafa ko ƙwayar gero ko wani abu makamancin haka.
Da ƙwayan shinkafa, eh, na'am. Jayyid.
Amma idan abin mu amsa tambaya akan cewa menene ya cancanta a bayar da shi a matsayin sadaki, sai mu ce mun amsa wannan tambaya a baya. Duk wani abu da ya zamanto cewa dukiya ne ya cancanta a bayar da shi a matsayin sadaki.
Sosai kam. Sosai. Sosai. Na'am.
Idan muna maganar menene a shari'a ake so ya zama mustahabbi ne a bayar da shi a matsayin sadaki, to a nan ne za mu yi magana.
Yawwa, nan ne magana.
Kuma ya kamata mu kiyaye, idan an ce a matsayin a shari'a menene mustahab, mustahab me ake nufi da mustahab? Ana nufin in ka bayar da hakan to ba laifi, ka samu lada.
Sosai kam.
In kuma ka bayar da hakan ba, ba matsala.
Sosai kam.
Shine abin da ake nufi.
Na'am.
Wajibi kuma fa mun faɗa wancan ranar Alhamis, mun yi bayani akan wani wajibi ko wajibi dole sai ka bayar. Mun ce babu dole a adadi miƙidari gwargwado na sadaki.
Sosai kam. Jayyid.
Amma wajen abin da yake mustahab ana so a bayar, shine ake ce masa mahrus sunna.
Jayyid.
Mahrus sunna ɗin nan, wato mahrus sunna ɗin nan shine abin da ake so. Mun faɗa da aka ce ake so, ba aka ce wajibi sai ka ba da maharus sunna ba.
Ake so ne, ba wai wajibi ba. Lallai kam. Na'am.
A'a, mustahabbi ne a bayar da maharus sunna.
Jayyid.
Shi kuma maharus sunna ɗin nan, maharus sunna ɗin nan shine aka ce 500 dirham takriban kenan, gwargwadon dirhami 500.
Jayyid. Na'am. 500. Na'am.
Shi a da can da dirhami ake amfani.
Sosai kam.
Shi kuma dirhami ɗin nan saboda akwai dinar, ana amfani da addinar, wato muna iya cewa ba mu sani ba, kwandaloli ne na da da ake amfani da su, waɗanda aka yi su da zinare, azahab, sai a ce musu addinar.
Akwai dinari. Lallai kam. Zinare, na'am. Na'am.
Waɗanda aka yi su da alfidda, azurfa, sai a ce musu addirham.
Sai a ce dirhami. Na'am.
Su ake faɗa.
Na'am.
To gwargwadon sadaki na sunna ɗin nan shine ake so mutum ya bayar idan ta ɓangaren mustahabbi ne.
Ya zama ya bayar. Jayyid.
To kaga kenan wannan shine abin da ake amsar wannan tambaya. Kaga kenan abin da ya shafi gwargwado na sadaki, babu wani gwargwado da za a ce sai an bayar da shi a sadaki.
Jayyid.
Duk abin da ta kama, mutuƙar abin nan halal dukiya ce da ana iya yin mu'amala da ita, shari'a ta yadda, kaga za a iya ba da shi a sadaki.
Jayyid. Jayyid.
Kaga kenan ashe mutum in ya zo ba zai iya ba da Giya misali ya ce sadakinsa ba, ko wani abu da bai halatta ba.
Gaskiya. Bai halasta ba.
To irin waɗannan to shine abin da muke magana, amma ko menene za a iya bayarwa kuma ba shi da gwargwado.
In dai halas ne, na'am. Jayyid.
Na'am.
To insha Allahu sai dangane da shi sadakin dai har yanzu muna nan a maganar sadakin.
Na'am.
Shin shi sadaki ɗin yana da wasu sharuɗa ne da dole sai ya cika su haka, ko kawai dai kamar yadda kuka gaya in dai dukiya ta zama ta halas ne kawai mutum zai iya ɗauka ya bayar?
To sadaki yana da sharuɗa ɗinsa.
Jayyid.
Mun yi bayani zimnan abin da ya sa muke ta bin abin dake dake saboda ya zamanto cewa an sha Allahu daga wannan da yawa daga cikin mushkilolin da muke fuskanta abin da ya shafi irin wannan mu'amaloli ɗin an fita da su.
Na'am. Na'am. Ya zama an samu halli dai, na'am. Gaskiya.
Daga cikin sharuɗa ɗin shi sadaki ɗin kamar yadda muka faɗa, an yakuna halalan wa mutaqawwaman bimalin urfan.
Jayyid.
Abin ya zama halal ne kuma ana yi masa kima da dukiya a bisa al'ada.
Na'am. Da dukiya, na'am. Jayyid.
Kaga wannan mun abin nan.
An abin nan sosai.
Kaga da muka ce halalan, an ya kuna halalan, kaga duk abin da yake haramun ne, giya ce, kare ne, alade ne, mushe ne, wani kayan maye ne, wani abu a ce da su aka biya a matsayin sadaki, wannan sadakin bai yi ba.
Gaskiya. Na'am. Jayyid.
Sannan da muka ce ya zama mutamawwalan, kaga kenan duk wani abu da ya zama ba shi da kimar da za a gan shi a biya kuɗi a kansa, kaga wannan bai halatta ba.
Jayyid. Gaskiya.
Sannan kuma sharaɗi na biyu, an ya kuna ma'aluman bi jihatin min jihad.
Jayyid.
Abin da za a bayar a matsayin sadaki ɗin nan ya zama ma'alum, amma la yushtaratu an yakuna ma'luman fi kulli jihati. Ba sharaɗi ba ne ya zama ta ko'ina an san shi.
Bitafsil kenan.
A yanzu misali mutum yana da gona, ko yana da mota, ko yana da babur, ko yana da wani abu, sai ya ce na ba da wannan abun a matsayin sadaki, amma fa ba a je an yi wa abun kuɗi ba, an san nawa ne kuɗinsa.
Jayyid. Jayyid. Kuɗi ba an zai nawa, na'am.
Kaga ai na farko an san shi ta wani janibi, amma kuma ba a san shi ba ta wasu ɓangarori.
Jayyid. Ta wani ɓangaren ba a san shi ba. Eh, lallai kam.
To kaga wannan ya halatta, za a iya haka, ya zama kenan ma'aluman amma ba ta kowata.
Jayyid. Min jihatin.
Kaga saɓanin ciniki, shi ciniki ba zai yiwu ka zo ka ce na siyan ma mota ɗin nan ba, kawai shi kenan ka ce a sai an bincika to kuɗinta zai kama nawa, hususiyat ɗinta da irin waɗannan abubuwan duk sai an a ciniki wajibi ne a yi haka.
Dole ne ya zama mai siffa kaza. Jayyid. Na'am.
Amma a sadaki in an yi hakan ba laifi, amma ba wajibi ne sai an yi hakan ba.
Gaskiya. Jayyid.
Sannan sharaɗi na gaba shine muka faɗa cewa idan abin nan ya zamanto cewa ba a jahilce shi ba, can ya zama sananne, ya zama sananne ta wasu ɓangarori, amma kuma Allah ya kuna majhulan min kullil jihati.
Na'am. Jayyid. Sananne, na'am. Na'am. Jayyid.
Kaga kenan waccan magana ce aka ƙara faɗarta, kamar ka tambaye mutum me ya kafa baya ce cinya, to haka aka yi, shine an ba kafa baya ba cinya aka yi.
Ita ce kawai, eh, na'am. An maimaita dai kawai.
Me an ya kuna ma'aluman min jihatin min aljihati, yani Allah ya kuna majhulan fi jami'il jihati, shine kada ya zama ko ina ba kawai ya ce na ba da sadaki, me zai bayar ba a san abin da zai bayar ba, wannan bai halatta ba.
Min jihatin. Na'am. Jami'il jihat, na'am. Ya zama a rufe dai, to kada ya zama wannan, na'am. Gaskiya ne.
Amma idan ya zamanto cewa an ce ya ce zan ba da wancan hatsina na rumbu, wancan rumbun aka kalli rumbun aka gani, to shikenan misali ya yi.
Jayyid. Jayyid.
Ko kuma ya ce to kin ga wannan filin nawa rabin sa na baki, amma bata san filoti nawa ba ne, ko zai yi nawa misali an lissafa kuɗinsa, wannan duk za a iya ba da, za a iya yin wannan ba da wannan a matsayin sadaki.
Na baki. Ko zai yi nawa? Na'am. Na'am. Jayyid. Eh, jayyid. To wato kamar shi dangane da wannan misali da kuka bayar dangane da rumbu, cewa na bata ma'ana sadakin shine rumbu na ai hatsin da yake, eh, na'am.
Abin da yake misali ya ce a cikin rumbun nan akwai dawa.
Na'am. To dole ne ya zamto shi ma'ana ma'alum ne cewa akwai dama ya akwai abubuwa a ciki.
Dama ai kaga misali ai idan misali ya ce ya bata rumbu kawai ai shiru, sai dai in shi a kan kansa ginin rumbun abu ne mai kimar da zai zama na a bisa urfi idan ka ce ka ba da rumbu kai shiru, a wataƙila dole ne a tambaya to me a cikin rumbun.
Na'am. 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 Eh.
To kaga wannan wancan rumbu na masara ko na dawa ko na shinkafa ko na kaza, sai ce to shine rabinsa ko gaba ɗayansa shine sadaki.
Gaskiya ne sosai kam. Na masara, na'am. Jayyid. Gaskiya. Jayyid.
To kaga wannan abin yayi.
Jayyid.
Don haka a nan kaga shine muka daɗa ba ce dabba ya bata yana da shanu, ya ce kin ga a waɗancan shanun waccan sanuwan na baki ko waccan akuya ko Waɗannan abun da ya ce ya bayar.
Guda. Jayyid. Na'am.
To kaga wannan ai an gan shi min jiha, an gani ga girmansa, ga tudun, ga waye, amma kuma zai nawa, kilo nawa ne misali.
Ba a sani ba.
Akwai gurin da yanzu za a sayi rago ko sa sai an ɗora shi a kilo, an san kilo nawa ne.
Sosai, sai an gwada. Sosai sosai kam. Sosai kam.
Yauwa, sai a kilo kilo ake sai da shi yana da ransa.
Jayyid, sosai kam.
To irin wannan. To kaga idan haka waɗannan abubuwa da muka faɗa guda biyu a taƙaice, ko mu ce abin da za su koma kan sharaɗi guda biyu ne.
Jayyid. Jayyid. Na'am.
Waɗannan shine sharuɗan da sadaki ya kamata ya kasance.
Na'am, to insha Allah muna godiya sosai.
Na'am.
To sai tambaya ta gaba kenan, wato kusan za mu ce tambaya ta shida dangane da shi ma'ana sadakin.
Na'am.
Wane ne yake da haƙƙi, ma'ana wuƙa da nama a hannunsa ne ya yanke sadaki? Shin uba ne, shin ita ma'ana matan ne, shin shi mijin ne? Wane ne yake da haƙƙi na yanke sadaki ya ce kaza ne?
To a cikin shi ma wannan bayani ɗin akwai maganganu irin wanda muka buɗe maganarmu a ciki cewa yanzu idan an zo za a ayyana sadaki, wa zai ayyana sadaki misali?
Na'am. Jayyid. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Wa zai ayyana sadaki? To idan mu gane wani abu a nan, idan muna magana akan ita, shin a ce yanzu shi ango ne zai ayyana sadaki?
Jayyid. Zai ayyana ya ce kaza zan bayar.
Me ake nufi da ayyana sadaki? Ba fa a matsayin shawara bai ce to fa ya kamata fa in baki kaza.
Na yanke ka.
To ango ne zai ayyana sadaki ko kuma a'a amarya ta ce a'a a bani kaza? Shi ma ba ana nufin ta ringa magana a matsayin shawara ba, amma a ya kamata yanda aka sha soyayya nan misali ka bani sadaki kaza misali.
Shawara ba. Ya kamata. A ba da kaza. Na'am.
A haka ake nufi? Kaga idan ya zamanto abin da ake nufi a ayyana sadaki, wato a yi jazm, a ce fa wannan adadi kaza ɗin nan shi za a bayar, shine abin da ake nufi da ayyana sadaki.
Shi ne dole. Jayyid.
Ta yadda dole sai an ba da wannan adadin. Wato ka kenan maganar da muka ce sadaki haƙƙi ne, ai sai an wuce wannan matakin sai a kai ɓangaren sadaki haƙƙi ne.
Gaskiya ne sosai kam. Sosai kam.
To yanzu sadakin shi zai ayyana ko ita za ta ayyana?
Ko ita za ta ayyana.
Ta yadda daga wannan ta'ayinin da ta yi ko ya yi, to wannan fa ya zama haƙƙin shi ne wannan haƙƙi ɗin wanda dole za a bata shi.
Haƙƙi, eh, na'am. Gaskiya.
To idan muka ce ango ne ya ga dama shi ne da haƙƙin ya ayyana sadaki, wato in ya zo kawai sai ya ce kawai kaza zan bayar, su kuma kenan dole su karɓa kenan.
Dole.
Ko kuma amarya ce da haƙƙin ta ce to kawai fa ni kaza za a bani, in an bata shi kenan, in ba a bata kawai bata yadda ba misali.
Jayyid. Shi kenan. Aure ba zai yi ba.
Haka ne? Ko kuma a'a attaradi ake so tsakaninsu, ce kaban kaza mana, ce a'a kaza zan baki.
Ce a ɗan abun nan, eh, na'am.
Wanne ne a ciki? So watakila in ka kalli al'adar mu mafi yawanci za ka ga cewa kawai mutum yakan turo da sadakin ne.
Shi kenan.
Watakila in aka gan shi da yawa a ta murna ce masha Allah wannan da goshi take, sadakinta ma kaza ya bayar.
Sosai kam.
To a nan abin da ake nufi shine cewa ayyana sadaki ɗin nan shine fuqaha'u suke faɗa cewa a yi taradi, at-taradi tsakani.
Jayyid.
Wato in aka yi taƙawul ce ya kamata ce to sadakin nan zan ba da kaza fa.
Zan ba da kaza.
Wataƙila ta ce a ya kamata ka ba da kaza. Wataƙila ce a ya kamata ka, suka daddale abin da suka daddale daga ƙarshe.
Jayyid.
Kaga an yi attarazi kenan, sun an samu sun shine tsakaninsu.
Na'am. Jayyid.
To wannan dai yawanci abin da ake faɗa sai ya zamanto cewa wannan shine ta'ayini ɗin, ya zamanto cewa shi sa a wani ta'arifin ma ake cewa ba a cewa ma tastahiquhu.
Jayyid.
Wasu ta'arifin su wanda suka tafi akan wannan sai suke cewa ma taradaya alaihi zawjani,
Jayyid.
sai ka su kawo au kaza au kaza au kaza.
Jayyid. Na'am.
To wannan shine abin da fuqaha suke yawan faɗa, shine cewa shine in aka samu tarazi tsakanin ango ya ce zai ba da kaza, amarya ta ce za ta ba da kaza, kaga shi kenan.
Ta ce amma na'am. Na'am.
Wannan duk abin da suka yi komai yawansa suka yarda da shi a junansu, komai ƙanƙantarsa suka yanke tsakaninsu, To wannan sadakin ya zama mu'ayyan kenan, an yi ta'ayininsa.
Jayyid. Jayyid.
Yawwa.
To sannan kuma nan in mu duba, ma'ana kamar wannan in sun yi mubasharatan kenan, su sun yi da kansu.
Idan sun yi mubasharatan. In kuma wasu iyaye suka wakilta.
Eh, na'am. Sun wakilta ne, na'am. Na'am. Shi kenan shi ma dai kamar haka.
Idan iyaye suka wakilta a junansu, suka ce za mu to yanmu ta wakilta mu a matsayinmu na ainihin abin nan, tunda sadaki haƙƙinta ne.
Sosai ka.
To za mu su kuma suka ce su ma ɗansu suka duba, suka duba, suka daddale abin da suka daddale, kaga waɗannan suka yadda kenan.
Gaskiya ne sosai ka.
Yawwa.
Na'am.
To ta wannan janibi ko ma wasu mutane daban aka wakilta.
Jayyid.
A gani wani lokacin kuma akwai haka tana yawan faruwa.
Na'am.
Wani lokacin wasu mutanen suka kaman ango da amarya, mun faɗa wakilci ko na menene kana iya sawa ne.
Sosai ka.
Wani malamin su ne, wani na iyayensu ne, wani wane ne, sai su wakilta shi akan cewa za su yi aure a matsayin cewa gashi ne ya shige musu gaba.
Suna so ya shige gaba abin. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma da nufin suna ganin kuma wannan abun yana nufin cewa ba duk wanda ka baya wa haka din, kaga abin da ka wakilta shi ka miƙa masa ne ya maka wannan.
Ka fawwala masa.
To kaga shi ma nan abin da aka yanke da sauransu, wannan shi ne din ya zama ta'ayinin kenan a hannunsu, yanda dai abin ya kama.
Lallai kam. Jayyid. Jayyid. Na'am.
Iyaye ne, abokinka ne, malaminka ne, ubangida, duk dai ko ma wane ne wanda ya kamata ya haka da.
Na'am. To insha Allah gafarta malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Na'am.
Kuma kusan za mu ce dai wannan a nan ne muka kawo ƙarshen bayani dangane da abin da ya shafi shi saki, abin nan ɗin, ma'ana sadaki.
Na'am.
To insha Allah kafin mu je ga tambaya ta gaba ko mu ce abin nan na gaba, to insha Allah za mu je hutu kuma domin dai a ɗan ƙara numfasawa.
Na'am. Lokacin hutun yayi kenan.
Eh, lokaci yayi. Insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, insha Allah in aka numfasa kuma sai ya zama mun da.
To.
Na'am. To insha Allah ko kuma kuna tunanin dai ya zama in ƙarishin baya yawa ya zama an ƙarasa haka sai to.
Yauwa, to akwai abu da na ƙoƙarin ban sani ba, tambayar za ta zo nan gaba kenan akan sadakin sunna ɗin nan.
Eh, na'am. Jayyid, eh, dama shine tambayan yanzu da yake gaba.
To idan kuma babu lokaci za
To insha Allah za ku iya kammala na ma'ana abin da ake nufi da shi sadaki na abin nan saki na sunna ɗin nan.
to to sadaƙus sunna kenan, almaharu sunna.
Na'am. Na'am.
To shi kaga abin da saboda a can mun yi bayanin cewa abin da yake za a iya ba da shi a matsayin sadaki, wato a matsayin wajibi ba gwargwado, sawa'un komai ƙanƙantarsa komai yawansa.
Na'am. Jayyid.
Amma abin da ake ce masa
Sunna, na'am.
maharus sunna, shi maharus sunna ɗin nan shi kamar yadda na fara bayani cewa shi ne azurfa wato giram, azurfa giram, idan za mu yi lissafinta da wannan zamani, wato zinare, azurfa shine ake ce mata dirham.
Na'am. Jayyid. Na'am. Jayyid. Jayyid.
To shi wannan dirham ɗin, dirhami 500, to aka auna cewa wannan da aka yi amfani da shi zamanin a musulunci da ake wannan zamanin annabi da sauransu, wannan abin da yasa ake ce masa maharu sunna saboda mafi yawancin matan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya aura, wannan sadaki, gwargwadon wannan sadakin ya biya musu, wato shine kenan azurfa guda 100, azurfa wato dirhami 500.
Jayyid. Na'am. Na'am. Wannan sadakin ne. 500, na'am.
Sannan hatta sayyidatu nisa'il alamin sayyida Fadima az-Zahra salamullahi alaiha, ita ma sadakin da aka biya masa shine wannan mahar din, wato azurfa dirhami 500.
Na'am. Mahar sunna, na'am. Dirhami 500 ɗin, na'am.
Shi kuma a lissafinmu ne na wannan zamani.
Jayyid.
Yanzu gwargwadon wannan sadaki na sunna ɗin an ambace shi na sunna saboda annabi haka e ba wai kuma wanda bai ba da shi yayi bid'a ba.
Ya aure na'am.
Kuma annabi mun faɗa ba wani abu wajibi a gwargwado, kuma ba annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kowa sai yayi wannan ba.
Ba wajibi ba ne, na'am.
A'a, saboda dai annabi yayi, kai ma in ka ga dama ka bayar wannan, kaga kayi ta'assibin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya. Neman eh, na'am.
To amma a wannan lissafi na wannan lokaci aka ce shi wannan dinare 500 ɗin ya kama gram azurfa gram, idan muka kalli zallan azurfa ya kama azurfa gram 1,200 kenan.
Na'am. Zallan azurfa, na'am. Jayyid.
Shi kuma ban sani ba, kamar sati da ya wuce yau ban duba wannan lissafin ba.
Na'am. Na'am.
A lissafi dai muna iya cewa irin official lissafi wanda yake muna iya cewa a gwamnatance da irin lissafi na kasuwa a Najeriya, ina jin kwanaki da suka gabata ya kama Wato duk giram ɗaya 170 da kusan takwas, mu bashi da takwas.
Jayyid. Na'am. Na'am. Jayyid.
Wanda aka ba da lissafi zai zama muka yi total abin ya zama kusan 200,000 da wajen goma sha kusan uku.
Jayyid.
Wannan shine fa sadakin da ake magana, kusan shine sadakin da maharu sunna kenan a wannan lokaci ɗin.
Jayyid. Sunna ɗin. Na'am.
To sai mu ga cewa akwai magana akan wannan, za mu gani cewa watakila a irin al'ada ta mutanenmu,
Na'am. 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 To wannan kaman na'am.
a irin al'ada ta mutanenmu, kaga kafin ka ga an ba da irin wannan sadaki din har yanzu sai wane da wance, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am.
Watakila aka ba da wannan ma a ji kai kuɗin nan ya yi yawa, a ji wannan an saba, wato duk da mun ce ba shi da karanci, ba shi da mafi yawanci. To amma maganar wannan gurin mu ina jin mu ce hutu din akwai maganganu a gurin.
Na'am, sahih. To jayyid. To sai dai shi kaman dangane da wannan shi mahar sunna ɗin da ku yi bayani, wanda kuma adadin shi kun ce ya kai kusan ma'ana a yanzu dai mu dubi naira ɗin mu a Najeriya ɗari biyu da na'am.
Kusan muka kalli naira ta Najeriya ya kama kusan 200,000 da wajen 200,000 da wajen sha uku.
To jayyid. Da sha uku kenan, eh na'am. To kamar yadda ku yi bayani cewa dai in mu duba asasan dai ma'ana ba wajibi ba ne ya zama mutum sai ya abin nan.
Yauwa. Ba wajibi ba ne, kada a zo a ce a to yanzu mun ce ai sai an ba da sadaki ko wace mace.
Yawwa, to ma'ana wannan za mu iya kallon cewa idan mutum ya bayar da ƙasa da haka ma'ana ba laifi ba ne, sannan ya bayar da fiye da haka ma na'am.
Yawa. Yawa, abin mutum zai iya ba da ƙasar da haka, zai iya ninninka ya ba da ko miliyan nawa yake so ya bayar.
Jayyid. Sannan kuma in ya bayar bai kai ma hakan ba dai shi ma ba laifi yayi ba.
Yauwa, na'am.
To insha Allah muna godiya.
To shine.
To da fa
Shi dai wannan dai mustahab ne kamar yadda an so sadakin ya zama haka.
na'am.
Yauwa.
To insha Allah. To insha Allah gafarta malam, muna godiya, kuma masu kallon mu da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri kuma kuna jin daɗin wannan shiri na bayanai da shi gafarta malam yake mana a wannan abin da ya shafi sadaki. To a wannan ne muka kawo ma'ana gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, kuma insha Allahu idan muka dawo za mu buɗe ma'ana layi domin amsa kiraye-kirayenku, sannan kuma insha Allahu za mu je ga ma'ana nambar mu ta Telegram da WhatsApp domin kuma karanta saƙonninku. Insha Allahu da wannan ne muke cewa a kasance tare da mu.
Sadiq kogin ilimi da karatu.
Rabbi sa a salatin har da manya-manyan sahabbai, irin su Sayyidina Ali mai maganin hatsabibai, garkuwar manzo mai sa wasu sanya riga a baibai, kafirai duk yawansu, kafirai in su tarbe shi sunansu yanzu matattu.
Sadiq, Sadiq, Sadiq. Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq kogin ilimi da karatu.
‘Yan uwa kan na faɗa a begen zan tsaya nan na miƙo gaisuwa wurin Sharafuddin wanda ke da saƙo.
Sadiq, Sadiq,
Rabbi in har ya buɗe hannu ya ɗaga zai yi roƙo kan ya.
Sadiq.